4 ne ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara 1446 daga Makka zuwa Madina. Ba zai zama daidai lissafi na miladiya yau shekara 2024, yau 6 ne ko 7 ne ko ga watan 9. Tare da fatan Allah subhanahu wata'ala ya muna gamdakatar akan wannan muhadara, wannan majalisi na masallacin Al-Mus'ab bin Umair wanda ke Alabar Abu Abuja a nan Lagos kenan, muke gabatar da wannan karatu na littafin Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Sheikh Abdul Baqi rahimahullah hafizahullah. Wannan shine darasi na nawa? Darasi na 22 insha Allah. Idan ba ku manta ba, a can ƙarshe mun tuke ƙarshen babu bayanu nuzuli Isa alaihi salam. Ina jin wannan bayani nan muka tsaya ƙarshen babin. Yau da taimakon Allah za mu tashi babe na 20, babe na 74 idan irin littafin da ke hannuna ne. Shafi 200 da shafi 102. Shafi ba? Na'am? 37? To nawa 40 ne daidai shafi. Shafi 40 daidai. Babe kuma na 74, hadisi 202 daidai. Bala ce babul Isra'i bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila samawati wa furida salawati. Babin da zai magana akan Isra'i da aka yi da manzon Allah alaihi salatu wassalamu zuwa sama, da kuma yanda aka farlanta sallah. Asali a mi'raji aka fara yi kafin Isra'i, domin ita kalmar Isra'i ana nufin tafiyan dare. Wannan shine abin da yake a ka'ida ta da Alkur'ani, abin da ya nuna kenan. Shi yasa ma shin Alkur'ani Allah ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kaga Allah ta'ala ya nuna tsarki ya tabbata a gare shi wanda ya tafiyar da bawansa daga masallacin Makka zuwa Baitul Muqaddas. To daga wannan Baitul Muqaddas ne aka je aka yi mi'raji. To saboda haka wannan ita ce asalin kalmar Isra'i, tafiyan dare, wanda Alkur'ani ya sha maimaita shi, kuma Laraba sun sabar da abin har ma tafiyan da ba na dare ba akan ce da shi Isra, kamar da Allah Maɗaukaki ya gaya mutanen Saba, tasiru fiha layaliya wa ayyaman amini, ku yi tafiya a cikin darare, kuna cikin aminci, kuna cikin kwanciyar hankali. To wannan shine abin da yake nunawa. Kuma a wancan lokaci daga Makka zuwa Baitul Muqaddas ko Baitul Aqsa da abun hawa tafiyan kwana 40 ne. Kwana 40 cur za a yi daga masallacin Makka zuwa Baitul Muqaddas. Amma sai gashi cikin ikon Allah lokaci ɗaya aka tafi da manzon Allah, bai wuce mintoci ba aka yi tafiya. To ba shi ba ne abin mamaki, shine Mi'raj. Mi'raji shi ma kalma ce wadda take da ma'anoni. Akan ce arija ya ariju ma'arij, jam'u ma'arij, ya hau yana hawa. Kamar da Allah ta'ala ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi'. Masu wato kafirai suna tambaya, mai tambaya yana tambaya dangane da azaba mai abkuwa. Sai Allah ta'ala ce dangane da kafirai kan ba su da wani wanda zai hana Allah musu azaba. Sai ce minallahi dhil ma'arij, daga wurin Allah ne matattakala take. A can sama idan ka je, ko da turawa sun yi ƙoƙarin su je sama din, tafiyan nasu bai wuce sama ta duniya. Kuma ko da ma sun yi tafiyan ba za su gane ina ne ma'arij din yake ba. Ta'aruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Tafiya ma Da za a yi daga nan zuwa sama ta ɗaya shekara 500, shekara ta biyu 500, wato zuwa da dawowa shekarar 50,000 ne, da abin hawan da ba a taɓa yin shi ba har yanzu, shekarar 50,000. To shi ma'arij ɗin matattakalar Allah kaɗai ya san inda take. Ko da mutum ya je saman ba zai san ina zai bi ba. Saboda ka ga cewa abin yana da abin nan. Kuma hikiman da Allah ta'ala ya sa Allah ya ɗauki manzon Allah daga Makka ya kai shi daga masallacin abin nan Makka aka kai shi wannan wuri, saboda kasancewar wato duk wani annabin da Allah ya gaba ɗaya, duka annabawan Allah sun zauna wannan Baitul Muqaddas in banda manzon Allah. Shi kaɗai ne aka kai shi Makka. Kamar aikin gwamnati ne, wannan aka kai shi unguwa kaza, wannan aka kai shi area kaza. To duk annabin da Allah ya gaba ɗayan su ba wanda bai zo na wannan masallaci ba a galabin annabawa. Kuma a nan ne kaburburan suke gaba ɗaya, kuma a nan waɗansu suka mutu annabawan. Wasu annabawan ma sun mutu a wani garin, aka ɗauko su daga can aka kawo su wannan wuri. Sannan kuma a wannan wuri ne mai karamci. Dalilin da yasa don a rage masu tafiya, domin kun san duk duniya duk yadda aka yi kowa sai ya je wurin. Yanzu misali idan zaka je uku ko aka kai ka a fifiyar, an rage maka hanya. To tafiya ce da kowa sai ya je, kamar da Allah ce wa in minkum illa wariduha, Isra'i wato abin nan hawan sirati kenan. To ita ma wurin kowa sai ya je wannan wuri, dukan mu za mu je wurin, domin a nan ne kiyama za ta tsaya. Kuma a nan ne Allah ta'ala zai sauko saukowa wanda ya dace da shi, ya sauko sauko wanda ya dace da shi don a hisabi. Don haka aka yi ma wurin suna Baitul Muqaddas, daga ƙadasa ne, al-muqaddas wato shine at-tahara. Kowa sai ya je wurin, fatan mu Allah ya kai mu lafiya. Saboda haka hikima ta biyu kuma da Allah ya sa aka ɗauki manzo Allah daga nan aka kai shi can, shine duka annabawa gaba ɗaya Allah ta'ala ya tara su a wannan wuri, suna jiran manzon Allah ya zo. Manzon Allah ya zo ya zama limamin su. Shi yasa ake ce manzon Allah imamul mursalin, shugaban annabawa da manzanni. Tare da annabawan kuma kowane annabi yana cikin kabarinsa, amma kuma ya tarar da su kuma ya ba su sallah, ya musu sallah alayhi salatu wassalam. Lokacin da ya je suna jiran sa dama, ana jiran shugaba gaba ɗaya ya zo, ya tara su gaba ɗaya musu sallah kamar yadda Allah Maɗaukaki ya kaddara. Suna tafiya wata rana da mala'ika Jibril, suna tafiya sama suka kai wani wurin, sai mala'ika ya ce kai sallama a nan. Sai manzo Allah ya ce assalamu alaikum. Bayan ya wuce sai manzo Allah tambaye Jibril ya ce ah, me yasa kace in sallama? Ya ce eh, kabarin Musa ne a wurin, kuma yana ciki yana sallah, don haka nace kai mai sallama. Wato don ya tabbatar da Annabi Musa irin martaban da Allah ya bashi. Tare da kuma zai ya tarar da shi a wannan wuri na Baitul Muqaddas, kuma ya je can gaba aka ce kuma yana ciki yana sallah. Kuma ba shine abin mamaki ba, da ya je sama ta shida ya sake tarar da shi kuma a sama ta shida ya sake tarar da Annabi Musa. Shi yasa a farkon wanda zai fara gani idan ya dawo daga Mi'raji, Annabi Musa zai fara gani. Shi yasa Allah ta'ala ce wala qad atina Musa, haƙiƙa mun ba Annabi Musa alkitaba, littafi, fala takun fi miryatin min liqa'i, kada ka yi shakka a duk inda ka haɗu da shi. Kada ka gan shi a nan a ce maka yana can, ka je sama kuma ka same shi, kada abin ya baka mamaki. To yanzu mutum a ce ka zo ka gan shi a nan, kana zuwa Abuja a cikin jirgi sai ka same shi a wurin, kuma da ka sake dawowa ka je Fatakwal ka tarar da shi a wurin. To haka abin da ya faru kenan. To tafiyan ma da ya je ya dawo daga sama bayan an ba shi salloli, yana dawowa sama ta shida, shine farkon wanda ya fara gani. Ya yi masa barka da zuwa, barka da zuwa, har yake tambayin shi yaya aka yi ne, me ya kuka yi da Ubangiji? Ya ce an farlanta man salloli guda 50 kamar yadda za mu ji. Sai ce to ka koma wajen Ubangiji ka ce a rage maka, domin me al'umman ka ba za su iya ba. To shine wannan hadisin za mu ji abin da yake insha Allah. Hadisu Abi Zarrin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama furja an saqafi baiti wa ana bi Makka fa nazala Jibrilu. Manzo Allah ya ce an yayi Saman ɗaki na, kamar yadda muke a nan, sai a cire kwanon gaba ɗaya. Aka cire saman ɗaki a lokacin ina Makka. Sai ga Jibrilu ya sauko. Fafaraja sadri, sai ya fasa ƙirjina. Summa ghasalahu bima'i zamzama, sai ya wanke shi da ruwan Zamzam. Shine alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Summa jaa bi taftin, sai aka zo da wata tasa min zahabin, wata tasa ce daga cikin zinariya aka yi ta, mumli'an hikimatan wa iman, tana cike da hikimomi da Allah ya kaddara, kuma tana cike da imani ita wannan tasa ɗin. Fa afragahu fi sadri, sai ya zuba su duka a cikin kirjina, da imanin da kuma wato abin da ke ciki na hikima. Summa athbaqahu, sai kuma ya kulle. Operation ne aka yi manzo Allah a cikin mintoci, kuma yana kallo aka yi, ba wai an yi masa irin yadda ake na asibiti ba, sai maka allura kana bacci. Idan sa biyu aka tsaga kirjinsa, aka wanke ƙirjin da ruwan Zamzam, ga tasa an zo da ita ta zinariya cike da imani da kuma hikima, aka kwarara a cikin zuciyar manzon Allah. Shi yasa manzon Allah ya fi kowa hikima a duniya, har lahiran ma ya fi kowa imani duniya da lahira. Summa akhadha bi yadi, daga nan kuma sai ya kama hannuna. Fa'araja bi ila sama'i duniya, sai sama ta duniya da ni. Kun ga ya ce sama'ud duniya domin ita ce da Allah ta'ala ce wala qad zayyana sama'ad duniya bi masabiha wa zayyana wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Wala qad ja'alna sama'ad duniya bi masabiha. Kaga zayyana sama, wannan sama ta duniya ake nufi a takeice. Ya tafi da ni. Falamma ji'tu ila sama'i duniya, lokacin da naje sama ta duniya, qala Jibrilu li khazin samai, sai Jibrilu ya ce da mai tsaron sama, iftah, buɗe. Kala sai ce man haza, wa yake magana? Kala ya ce haza Jibrilu, ni ne Jibril. Kala ya ce hal ma'aka ahadun, ka zo tare da wani ne? Kala na'am, ma iya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya ce eh, muna tare da manzon Allah. To kun ga nan abin da ma ya kamata mu gane, wato a ka'ida da security na tsaro, musamman abin da ya shafi masu gadi. Idan kana da mai gadi a gidanka, bai kamata mai gadi ya tsaya bakin ƙofa ba. Ina ya kamata? Ciki. Don shi mala'ikan yana cikin ƙofar, yana cikin saman ne. Idan ana yawan barin mai gadi a waje, wata rana za a bige mai gadin sai a shiga cikin gidan kai ko? Amma kaga idan yana ciki sai ya san waye ya zo, me ya kawo shi, wa kake nema, ya san da zuwanka, kai kaɗai ko tare da wa. Ya ce wane ne? Ya ce ni ne Jibrilu. Tare da wa kake? Ya ce tare da manzan Allah ne, Muhammadu Rasulullah. Faƙala, sai mai gadin ya ce ursila ilaihi, an aiko an ce ya zo ne? Ƙala na'am, ya ce eh. Falamma fataha, da aka buɗe ƙofa, alauna sama a duniya, sai muka taka muka wuce sama ta duniya. Fa idza rajulun qa'idun, sai ga wani mutum a zaune, ala yaminihi aswadun aswadatun, dama da shi akwai aswidatun, wani irin gungun jama'a, taron jama'a. Wa ala yasarihi aswidatun, kuma dama da hagu da shi akwai kuma taron jama'a. Shi wannan mutum fa iza nazara qibla yaminihi, idan ya duba dama da shi, dhahika, kawai sai ya dariya shi wannan mutum. Wa iza nazara qibla yasarihi, idan ya duba hagu da shi, baka, sai ya kuka. Faƙala, sai ce marhaban bin nabiyyi salih wal bin salih. Yaji wannan mutumin wanda yake dariya ya kuka, ya ce ma dalla da annabi nagari, dan uwa nagari. Qultu li Jibrila, inji manzon Allah, sai ne ce da Jibril, man haza, wannan kuma waye? To yanzu kaga wannan hadisin kadai daga wannan gaba ya tabbata mana me manzon Allah bai san gari ba, tunda har yake tambayan wannan wane ne ko? Kala, sai Jibril ya ce haza Adam, wannan Annabi Adamu ne. Wa hazihi aswidatun an yaminihi, wannan da kake ganin taron gungun jama'a da ke dama da shi, wa shimalihi, da waɗanda suke hagu da shi, nasmatu binihi, wannan duka tsatsan halittarsa ne. Fa ahlul yamin minhum ahlul janna. To dama su ‘yan dama Su ne aljanna. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Su waye ashabul yamin? Yan aljanna. Wa aswidatun allati an shimalihi, wannan taron jama'an da suke kuma hagu da shi, to su ne ahlun nari, ahlun nari, Allah ya kare mu, su ne yan wuta. Shi wannan mutum ke gaya masa. Wa an yaminihi, fa iza nazara an yaminihi dhahika, idan ya duba dama da shi sai ya yi dariya. Wa iza nazara qibla shimali, idan ya duba hagu da shi kuma baka, sai ya kuka. Hatta araja bi ila sama'i saniya, har aka tafi da ni sama ta biyu. To kafin mu je can, kun ga nan da aka ce can yana dariya, nan yana kuka. A lokacin da aka ji da shi sama ta abin da ya ga mutanen aljanna, sai ya farin ciki cewa wato daga cikin 'ya'yansa za su shiga aljanna. A gefe na hagu kuma abin da ya bakanta masa rai cewa wa'annan za su je wuta. Ko kake da 'ya'yanka, aka ce wa'annan 'ya'yanka ne duka ka haife su, amma sai aka yanke musu hukuncin kisa, wasu kuma za a tsira da su. To kaga na wanda aka yanke masa hukuncin kisa ba za ka ji daɗi ba. To sai annabi Adam yake damuwa da wannan, can yayi dariya, nan yayi kuka. Manzo Allah ce har aka tafi da ni zuwa sama ta biyu. Fa qala li khaziniha, sai ya ce da mai tsarinta, iftah, buɗe ƙofa. Fa qala lahu khazinuha mithla ma qala al-awwal, sai mai gadin saman ta biyu ya faɗi irin abin da mai gadin sama ta ɗaya ya faɗa. Fa fataha, sai aka buɗe ƙofa. Qala Anasun, Anas dan Malik ya ce, fa zakara annahu wajada fi samai, yayi bayani shi annabi cewa a sama ya samu Adam wa Idris wa Musa wa Isa wa Ibrahim salawatullahi alaihim, ya samu wa'annan annabawa, amma wa lam yuthabbit kaifa manaziluhum, bai ambaci matakin su ba. Kusan can gaba za a yi bayani, wannan yana sama ta kaza, wannan yana sama ta kaza, amma dai an ce ya tarar da su, bai ambaci kowanne inda yake ba. Kowanne dai ya ambaci cewa ya samu wani, ya samu wani, ga annabi Idris, ga annabi Musa da Isa da kuma annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, amma bai ambaci yanda ya same su ba. Ghaira annahu zakara annahu wajada Adam fi samai ad-dunya, in ba dan da yake kawai dai ya ambaci cewa annabi Adam yana sama ta duniya. Wa Ibrahim fi samai sadisati, shi ko Ibrahim yana sama ta shida. To shi yasa shi annabi Ibrahim wato matsayi daga shi, daga manzon Allah sai shi. Saboda haka yafi kowa matsayi daga cikin annabawan ka cire manzon Allah. Qala Anasun, Anas mai ruwa ya ce, falamma marra bi Jibrilu bin nabiyyi, lokacin da mala'ika Jibrilu ya tafi da manzon Allah bi Idrisa, aka tare da annabi Idris, qala sai ce marhaban bin nabiyyi salih wal akhu salih, ma dalla da annabi nagari, dan uwa nagari. Fa qultu, inji manzo Allah, ni kuma san ce amma haza, wannan kuma wane ne? Kala ce haza Idrisu, wannan Idris kenan. Summa marartu bi Musa, sai kuma na wuce annabi Musa. Fa qala marhaban bin nabiyyi salih wal akhu salih, shi ma ya ce ma dalla, barka da zuwa, lalai maraba da annabi nagari, dan uwa nagari. Qultu, nace man haza, wannan kuma fa? Kala kace haza Musa, wannan annabi Musa ne. Summa marartu bi Isa, sai ni tarar da annabi Isa, ni wuce annabi Isa alaihi salatu wassalam. Fa qala, nace marhaban bil akhi salih wan nabiyyu salih, ma da dan uwa nagari, annabi nagari. Yaka ambaci al akhu da abin nan, saboda ai al muslim akhul muslim, kaga dan uwansa ne musulmi, kuma dan uwansa ne ta hanyar annabta. Qultu, sai nace man haza, wannan kuma waye? Qala ce haza Isa, wannan annabi Isa kenan. Summa marartu bi Ibrahim, muka sake wuce annabi Ibrahim. Fa qala ce marhaban bin nabiyyi salih wal bin salih. Kaga nan bai ce wal akhu salih ba, ma dalla da mutum nagari kuma ɗana nagari. Domin relation ɗin manzo Allah yakan tattara ne ya koma wajen annabi Ibrahim. Akan ce Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim wa Hashim min Quraish wal Quraish min al-Arab wal Arab min zuriyat Isma'il ibn Ibrahim. To yanzu masu da'awar cewa manzo Allah shine farkon halitta, to amma kuma sai a ce Muhammad bin Abdullahi, to kaga dai kenan haihuwarsa akai ko. Saboda haka irin wannan kuskure ne. A farkon abin da ya fara halitta a hadisi mun san shi shine alƙalami.
Saboda haka karrama manzon Allah shine ka bar shi yadda Allah ta'ala ya sifanta shi. Madalla, barka da zuwa, lale maraba da annabi nagari, ɗa nagari. Qultu, sai ne ce, man haza, wannan kuma fa waye? Qala Jibril, ce Ibrahim kenan. Qala Ibn Shihab, mai rawaita hadisi shine Ibn Shihab, ya ce fa akhbarani Ibn Hazm, Ibn Hazm ya bani hadisi, anna Ibn Abbas, lalle Abdullahi dan Abbas, wa Aba Haibata al-Ansari kana yaqulani, sun kasance suna cewa, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah tsira da aminci ya tabbata a gare shi ya kasance yana cewa, summa urija bi hatta zahartu limustawa asma'u fihi sarifal aqdami. Haka aka tafi da ni har sai da ya bayyana gwargwadon mustawan tafiyata, na ji motsin alƙalumma na ƙudura suna rubutu inda ba wanda ya taɓa zuwa. Sai ya ji alƙalami ana rubutu, alƙalumma na ƙuduran Allah kenan. Manzala ya je inda ba wanda ya taɓa zuwa cikin halitta gaba ɗaya sai shi kaɗai. Mustawansa da ya kai, ya ce na ji inda motsin alƙalumma na ƙudura. Qala ibn Hazamin wa Anas bin Malik, a marwacin wani hadisi ce ne Ibn Hazm da kuma Anas dan Malik, ya ce qala an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, daga nan ne annabi Allah ya ce fa furidallahu azza wa jalla ala ummati 50 salatan. Daga nan ne Allah maɗaukaki ya farlanta ma al'umma ta salloli guda 50. To duk wannan tafiyan da aka yi fa, akwai inda kowanne inda yake tsayawa. Faraja'atu bi zalika, sai na dawo da wannan doka ta Allah, hatta marartu ala Musa, sai ni tarar da Annabi Musa a sama ta shida. To kaga can ya baro shi a Baitul Muqaddas, ya tarar da shi a hanya mai ayi sallah da shi, ya je can sama ta biyar ya gan shi, nan kuma ya dawo daga sama ta bakwai yana tarawa sama ta shida, sai ya tarar da shi kuma. Faƙala, sai ce, ma faradallahu laka ala ummatika, me Allah ya farlanta wa al'ummanka? Qultu, nace farada 50 salatan, salloli 50 ne Allah maɗaukaki ya kaddara mana. Qala, sai ce, farji ila rabbika, koma wajen Ubangiji, fa inna ummataka la tuti'u dhalika, al'ummanka ba za su iya ba. Faraja'atu, sai na koma, fa wada'a shatruha, sai aka cire rabinta. Nawa ne rabin 50? 22 da biyar. Take Allah ta'ala ya ce to aje a yi sallar 25. Kala, sai ya ce faraja ila, bayan ya dawo wajen Annabi Musa ya ce an rage salloli guda 50. Faraja'atu bidhalika, na sake dawowa da wannan salloli 25, hatta marartu ala Musa, ne tarar da Annabi Musa kuma dai. Fa kala, ya ce ma faradallahu lak ala ummatika, ya aka kare ne, me Allah ya rage wa al'ummanka? Qultu, nace farada 50 salatan. Tana nan dai an rage man, an rage wannan, an rage sallah biyar, an rage 25 a ciki. Yace farji ila rabbika, koma fa, fa inna ummataka la tuti'u zalika, al'ummaka ba za su iya wannan ba. Faraja'atu, ni koma, fa wada'a shatruha, aka sake rage rabi, wato 12 da rabi kenan ko. Faraja'atu ila Musa, ni dawo wajen Annabi Musa, fa qultu, sai ya ce, sai nace da shi wada'a shatruha, an sake rabe rage, an sake rage rabinta. Fa qala, ya ce raji ila raji rabbika, koma wajen Allah dai, irji ila rabbika, a raji ne na wai kawo raji rabbaka, koma wajen Ubangijinka, fa inna ummataka la tuti, wallahi al'ummaka ba za su iya ba. Faraja'atu, na koma, fa wada shatruha, aka sake rabi, rage rabi. Faraja'atu ilaihi, ni sake dawo wajen Annabi Musa. Fa qala, sai ce raji ila rabbika, nace ka koma a wajen Ubangiji, fa inna ummataka la tutiqu dhalika, al'ummanka ba za ta iya ba. Faraja'atuhu, sai na koma. Fa qala, sai Allah ta'ala ce hiya khamsun wa hiya khamsuna, to tana nan a sallah biyar din, amma a ladar 50 din ta farko tana nan. Sallah biyar za ku yi, amma ladar sallah 50 na bar muku. La yubaddalu alqawlu ladayya, ba a musanya magana gabana, na riga na zartar. Kamar Allah ya ce kada ka sake dawowa. Faraja'atu ila Musa, ni kuma wajen Annabi Musa.
Faqala, ya ce raji rabbaka, koma dai. Annabi Musa yana tausayin al'ummar mu ne, kuma yana mutum ne mai tausayi. Fa qultu, sai manzo Allah ce, sai na ce istahayaitu min rabbi, gaskiya na ji kunyar ubangiji na, yanzu dai kam gaskiya ba zan iya koma ba. Sun man talaka bi, aka sake tafiya da ni, hatta tantaha bi ila sidratil muntaha, har aka je da ni magaryan tukewa, inda Allah ta'ala ya ce wa gashaha ma gasha idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagal basru wa ma taga. To shine sai ce wa gashiyaha anwanun, sai ni tarar da wannan magaryan an lulluɓe ta da launi iri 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 iri. La adri ma hiya, ba zan iya gane ma kalan launin ba, inji manzon Allah. Summa udkhiltu aljannata, ana nan sai aka shiga da ni aljanna. Fa idza fiha habailu al-lu'lu, sai ga igiyoyi, habailu jam'ul habla kenan, sai ga igiyoyi na lu'lu'u a cikin aljanna kenan. Wa iza turabuha almisku, turbayan da ake takawa ana tafiya, turbayan da ke cikin ƙasar da ke wurin gari ne na almus, dusan. Kai ka san aljanna akwai daɗi mana Allah kai. Kaga ba magana kunna turaren wuta kenan. Shi wannan turaren a nan duniya ba kowa ke samun shi ba, almus. To akwai na gari, akwai na itace. To a ƙasar cikin aljanna igiyoyin dukansu na lu'ulu'u ne. Sannan ƙasar da aka baje inda ake takawa, in ji manzo Allah, abin da ke ciki kawai wato tur abin na almisk ne. To kaga wanda ya nuna mana daɗin da ke aljanna sai dai in mun je. Ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya baza a cikin aljanna ai ba kirgewa. Kaga ka ce fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at. A cikin aljanna akwai kunne bai taba ji ba, ko da wajen wa'azi ba a faɗe su ba ma, Qur'ani ma bai kawo su ba, kuma ko a mafarki baka taba gani ba, akwai shi a cikin aljanna. Kai tunanan dan adam ma bai taba darsuwa da wannan ba, akwai shi a cikin aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Alhamdulillah da yake Allah ya sa akwai mutuwa. Duk abin da masu mulki za su yi da 'yan barandan mulki da abin da za su yi, su yi, su yi, su yi gaba ɗaya, su ci su canye, mu ma ci a can insha Allah, insha Allah. Kuma ai ƙarshen tuka tuka tukut aiko ƙarshe da aka yi da za a mutu, kuma akwai hisabi. Saboda haka wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi, kitabus sala, babu kaifa furidat as-salati fil Isra, ta yadda aka farlanta sallah a cikin Isra'i. Kuma yana ganin lokaci yayi ko saura minti nan ai ni wannan da na gan shi ga lokaci ya tuna na san ba zuwa yake. Hadisu Malikun bin As'asa, ga hadisin Malik, ko sai mu aje kasa. Hadisin Malik dan As'a ya ce qala qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah ya ce bainama ana indal baiti, wata rana ina daidai wannan daki, Baitul Ma'mur kenan, bainan na'imi wal yaqdhani, tsakanin kamar mai bacci da wanda yake farke. Shi ba bacci yake ba kuma shi ba a farke yake ba. Wa zakara ya'ani rajulan bainar rajulaini, sai aka ambaci wani mutum a tsakanin mutane guda biyu. Fa utitu bi tabasin, sai aka zo da tasa min zahabin, wato ta zinariya, mamli'an hikimatan wa imanin, tana cike da imani da kuma hikima, da hikima da imani. Fa shukka min nahari ila maraqil batani, sai aka tsaga tsakanin makogwaro na wuya zuwa ciki. Summa gusilal batanu, sai aka wanke cikin bima'i Zamzam, da ruwan Zamzam. Summa mul'a hikimatan wa imanin, aka cika wannan zuciyan tawa da imani da hikima. Wa utitu bidabbatin abyad, sai aka ji da wata irin dabba. Kaga aka ce dabbatin, wata dabba ce wadda duniya babu irinta. Dunal bagli wa fawqal himar, ita bata kai alfadari ba amma ta fi jaki.
Ita ce alburaqu. Fantalaktu ma'a Jibrilu, sai muka tafi ni da Jibrilu muka hau wannan din, hatta ataina sama a duniya. Kaga nan an sake dawowa kenan, wato za a jera yadda abun ya kasance. Za a ga cewa kamar ayyukan gaba kwan baya, wato tarihi ne aka ɗan taƙaice shi a can baya.
Malam, sai dai kamar nan ya sha bamban da wancan, wancan a ɗakin Wancan ya ce a ɗakin sa aka cire.
Na'am? Aka cire ba. Wannan kuma ya ce ana tafiya ne sai wani abu ya faru, wato ma'anar hikimin da aka canza a can ba shi ne aka kawo a nan. To dabbar da aka zo da ita, ai ga dabban tun daga can aka hau da ita, aka hau da shi ya zo masallacin nan, sannan aka daga da shi. Amma duk ba ai magana dabba sai da aka zo nan. To wannan dabba duk duniya babu irinta, daga aljanna aka ɗauko ta, aka zo da ita don a yi wannan tafiya da manzon Allah. Muka hau tare da ni da Jibrilu har muka je sama ta duniya. Kila man haza, aka ce waye wannan? Kala Jibril, ya ce Jibril ne. Kila man ma aka tare da wa kake? Kala Muhammadun, ya ce Muhammadu ne. Kila aka ce da shi wa qad ursila ilaihi, an ce ya zo ne? Kala na'am, ya ce eh. Kila marhaban bihi wala ni'mal maji'i ja'a, ma da lale maraba da shi, ma da da zuwan da ya zo ga ita da ya karɓa. Fataitu ala Adam, sai muka je ni tare da annabi Adam. Fa sallamtu alaihi, ne mai sallama. Fa kala ya ce marhaban bika, barkan ka da zuwa, min ibni wa nabi, daga ɗana kuma annabi. Fa ataina sama as-saniya, muka je sama ta biyu. Kila man haza, aka ce wane ne? Kala ya ce Jibrilu. Kila man ma aka ce tare da wa kake? Kila Muhammadu, ya ce Muhammadu ne. Kila ursila ilaihi, an aika an ce zo ne? Kala na'am, nace eh. Kila marhaban bihi wala ni'mal muji'i ja'a, ma da lalale da zuwan, marhaban da zuwan wanda aka aika kuma ya zo, ya karɓa kira manzon Allah kenan. Fa ataitu ala Isa, kaga marahil din kenan. Sai tare da annabi Isa, sama ta nawa kenan? Ta nawa? A'a. A'a. Kun san daga nan da aka fara, aka tashi Jibril ya tafi da shi, sai aka ya tarar da annabi Adam. Ko sama ta nawa za mu kaddara kenan? To sai aka tarar da kuma shi Annabi Musa, sama ta nawa kenan? Yawwa. To da aka ya same shi sai ce barka da zuwa annabi na gari, ɗana, wato madala ɗana kuma annabi, in ji annabi Adam kenan. Sama ta biyun ne da ya je aka ce, ya ce tare da wa kake? Ce Muhammadu ne. An ce zo ne? Ya ce eh. Barkansa da zuwa, wala ni'mal maji'i ja'a, marhaban lale da zuwan wanda ya zo. Kila Jibrilu, da aka tambaye shi kenan. To a nan sai ce man haza, waye? Ce kila Jibril, ce Jibrilu ne. Kila man ma aka tare da wa kake? Yace kila Muhammad, muna tare da Muhammad. Kila wa qad ursila ilayhi, an ce ya zo ne? Qala na'am, ya ce eh. Kila marhaban bihi, aka ce to barkan shi da zuwa, wala ni'mal muji'i ja'a, sannu da zuwan, lale maraba da zuwan wanda ya zo. Fa ataitu ala Yusuf, sai muka tare da Annabi Yusuf. Sama ta nawa kenan? Wani safa ba. Fa sallamtu alaihi, ne mai sallama. Kala ya ce marhaban bika, sannunka da zuwa, min akhi wa nabi, dan uwana kuma annabi. Fa ataina sama'ar rabi'a, muka je sama ta huɗu. Ya fi ganewa kuma fitar da matsalan kenan. Kila man haza, aka cewa ce? Kila ce Jibril, aka ce Jibril ne. Kila man ma aka tare da wa kake? Kila Muhammad, ya ce annabi Muhammad ne. Kila aka ce wa qad ursila ilaihi, an ce ya zo ne? Kila na'am, ya ce eh. Kila marhaban bihi wala ni'mal muji'i ja'a, to marhaban lale zuwan da wanda ya riga ya zo. Fa ataitu ala Idrisa, sai muka je wajen Idris. Sama ta nawa kenan? Fa sallamtu alaihi, ne mai sallama. Fa qala ce marhaban bika, barkanka da zuwa, min akhin wa nabiyin, dan uwa kuma annabi. Fa ataina samaa al-khamisata, kuma kaji sai muka je sama ta biyar. Kila man haza, aka ce waye? Qala Jibril, ya ce Jibril ne. Kila wa man aka tare da wa kake? Kila Muhammad, ya ce Muhammad ne. Kila aka ce wa qad ursila ilaihi, an ce ya zo ne? Qala na'am, ya ce eh, an ce ya zo. Kila marhaban bihi, to sannun shi da zuwa, wala ni'mal muji'i ja'a, lale marhaban da zuwan wanda ya riga ya zo. Fatena ala Haruna, muka tar da Annabi Haruna a sama ta nawa kenan? Fa sallamtu alaihi, ne mai sallama. Fa qala marhaban bika, ya ce barkanka da zuwa, min akhin wa nabi, dan uwa kuma annabi. Fataina ala sama'i as-sadisa, nije sama ta shida. Kila man haza, aka ce waye? Kila Jibril, sai aka ce Jibril ne. Kila sai aka ce man ma aka tare da wa kake? Kila sai ce Muhammad ne alayhi salatu wasalam. Kila sai ce wa qad ursila ilai, an ce ya zo ne? Yace eh na'am, an ce ya zo. Sai ce marhaban bihi, sannan su da zuwa, Wala ni'mal muji'i qad ja'a, ma dalla da zuwan wanda ya zo. Fatena ala Musa, sai muka tar da Annabi Musa sama ta nawa kenan? Fa sallamtu alai, ne mai sallama. Fa qala, sai ce marhaban bika, sannan ka da zuwa, min akan wa nabi. Kun ga can ya tar da shi a Baitul Muqaddas, ya tar da shi a can wajen bayar da sallah, kuma ne ya tar da shi sama ta shida kuma. Falamma jawartu baka, bayan na wuce shi sai yayi kuka shi Annabi Musa, kawai sai fashe da kuka. Fakila, aka ce ma abakaka, me yasa ka kuka? Kala, sai ce ya rab, hazal gulamu, wannan yaron da manzo Allah yake ba, ya ce wannan yaron. To me yasa ce manzo Allah wannan yaro? Bai ba wai yaro ba ne na wulaƙanta, idan ya girme sama shekara 2000 da wani abu kafin shi. Yace wannan yaron bu'itha ba'adi, an aiko shi bayana, amma yadkhulu aljannata min ummatihi abdalu mimma yadkhulu min ummati. Al'ummarsa za su shiga aljanna fiye da yawan al'ummata. Abun bakin ciki, ni na riga shi zuwa, na kwadaitar da su, na lura da su, amma shi da ya zo daga baya ya fi ni yawan mutane waɗanda za su shiga aljanna. Ba yana kishi ba ne, abun damuwa ne. Ya fara zuwa ya yi bayani amma ba su karɓa ba. Fa te na sama as-sabi'a, muka je sama ta bakwai. Kila man haza, aka ce waye wannan? Kila Jibril, ya ce Jibril ne. Kila man ma aka ce waye ke tare da kai? Kila Muhammadu, ya ce ai Muhammadu ne. Kila wa qad ursila ilaihi, an ce ya zo ne, ya ce marhaban bihi, barkan shi da zuwa, wala ni'mal maji'i ja'a, sannu da zuwan wanda ya zo. Fa ataitu ala Ibrahim, sai muka tarar da Annabi Ibrahim a sama ta nawa? Sama ta bakwai. Fa sallamtu alai, ni mai sallama. Fa qala marhaban bika, ya ce barkan ka da zuwa, min ibnin wa nabi, ɗana kuma annabi. Daga nan manzo Allah ce farafa ila albayt, farafa ilayya, farafa lil baitul ma'mur, sai aka daga min wani baitul ma'mur inda Allah ta'ala ya magana sa, shine baitul ma'mur wasaqfil marfu fi rakkin manshur. To wannan baitul ma'mur wuri ne wanda mala'iku suke yawan zuwa. Za mu ji labarin gashi nan. Fasa'altu Jibrilu, ni tambaye Jibril, faqala, sai ce hazal baitu al ma'mur, wannan shine baitul ma'mur. Ma'ana baitul ma'mur masallaci wanda ake raya shi. Kashe shi kawai an gurin. Masallacin da ake raya shi shine ma'anan baitul ma'mur. Masallaci ne wanda ana yawan raya shi ba dare ba rana, mala'iku suna yawan zuwa a wannan masallaci. Wai baya bai mutane ba su da haƙuri. Na sha faɗa, mutane sun ana karatu maimakon ka kira ba a ɗauka ba sai ka hakura mana. Faƙala ce hazal baitul ma'mur yusalli fihi kullu yawmin, kullu yawmin 70,000 malakin. A kullum mala'ika 70,000 suke sallah a wannan wuri. Kuma idan wannan mala'ikun suka yi suka tafi, ba za su sake da ba har duniya tashi. Iza kharaju lam ya'udu ilaihi akhira ma alaihim. Idan wannan mala'iku 70,000 sun tafi, ba za su sake dawo ba har ƙarshen tashin duniya. Yanzu ka lissafa shekarar duniya nawa tukuna. To idan mu ɗauki tun daga lissafin Annabi Adam, ko ka ɗauko tun daga hijirar manzon Allah ma, shekara 100 kaza. To kaga kullum ka yi lissafi a shekara ɗaya ma 70,000 a sati. To ka gani, zaka ce wa ma ya alamu junud rabbika. To shi yasa kaga shi Baitul Ma'mur yana santa under Ka'aba. Can an yi shi don mala'iku, nan kuma don mutane. Kamar yadda ka san duk inda ka je ba za ka taɓa samun Ka'aba ba mutane ba. Kana gama ɗawafi ka tafi, wani ya zo, wasu na tafiya, wasu na zuwa har tashin kiyama. Nan ƙasa an bar shi domin rayawar mutane, can sama kuma saboda mala'iku. Kuma santa ne, wato shi masallacin Ka'aba yana santa da masallacin Baitul Ma'mur. Idan mala'iku suka zo 70,000 ba su sake dawowa. Wa rufi'at li Sidratul Muntaha, sai aka daga da ni aka kai da magari tukewa. Wannan magariya ce. Me yasa aka ce magari tukewa? Duk wani wanda yake zuwa nan yake tsayawa. Shi ma Annabi Ibrahim a nan yake, ba wanda ya sai wuce wurin.
Duk mala'ikan da aka aika wahayi nan zai tsaya a ba da wahayi ya koma, a bayan sako ya kawo ya koma. Babu wanda ya taɓa wuce wurin sai manzon Allah. To a can sama ta bakwai ɗin, saman sama, zatin Allah yana wurin. Shi yasa ya ce da ya je can tafiya ta yi tafiya, sai ya riƙa jin motsin alƙaluma na ƙudura ana rubutu. Me ake rubuta bai sani ba. Yace fa idza ita wannan itaciya na ganyen Sidratul Muntaha, tabaquha, ‘ya'yan itacen, ka annahu qilalu hajari, ka ce tulunan hajar ne. Kilal daga killa ne. Wato shi hajar ɗin wani gari ne wanda suke sun an ce abin nan, wato sun saba da irin makera ne irin na tuluna, amma da ɗin randa. To shine girman ‘ya'yan itacen nan magar tukewa. Wa warquha, ganyen kuma, ka annahu udhunu fuilin, kowane ganyenta ya kai faɗin kunnen giwaye. To kaga an ambaci ‘ya'yanta sai aka ce kuma kunnuwanta ya kai faɗin kunnen giwa. Fi asliha arba'atu anhar. Ai ba da matsayin nan bakwa. A asalinta akwai ƙoramu guda huɗu, naharani batinani, ƙoramu guda biyu a ɓoye suke ba a gansu ba. Wa naharani zahirani, biyun kuma a bayyane suke ana ganin su. Fasa'altu Jibrila, sai ni tambayi Jibril, faƙala sai ni ce ammal batinani, wa'anda kaga ba a ganin su sai dai ruwan kawai ake gani, fa fil jannati, to cikin aljanna suke fitowa, daga cikin aljanna suke kwarara. Wa ammal zahirani, amma waɗanda kake kallon su a nan shine annil wal furat, shine kogin Nil inda aka halaka da Fir'auna da Furat. Sai yasa manzo Allah ya ce akwai koguna guda biyu da kuke gani kuna wasa da su, annil wal furat, asalin su daga cikin aljanna ne, ruwan aljanna ne. Summa furidat alayya 50 salatan, daga nan aka farlanta man salloli guda 50. Fa aqbaltu hatta ji'tu Musa, na dawo na tarar da Annabi Musa, fa qala ce ma sana'atu, yaya aka kare ne? Fa qultu, ni ce furidat alayya 50 salatan, an farlanta man salloli guda 50. Kala sai ya ce ana a'lamu bin nasi minka, inji Annabi Musa, ni fa na fi ka sanin halin mutane. Alashtu bani Isra'ila ashaddul ma'alajati, na yi cuɗan ɗaya, na yi mu'alaja, zama dindindin tsakanin mutanen banu Isra'ila, na fi ka sanin halin mutane. Wa inna ummataka la tutiqu, al'ummaka ba za su iya ba. Farji ila rabbik, koma wajen Ubangiji, fas'aluhu, ka roƙe shi rage maka. Faraja'atu, na koma, fas'altuhu, na tambayi Allah, faja'alaha 40, ta koma 40. Can an rage nawa? Ana rage farko nawa aka rage? Nan kuma aka rage biyar biyar, nan kuma aka rage 10. Summa mithluha, sannan kwatankwacin biyar. Thumma 30, ta koma 30. Thumma mithluha, aka rage 10, ta koma 20. Faja'ala 20, ta koma 20. Summa mithluha, sannan mithluhu, sannan aka sake ragewa. Faja'ala ashran, ta koma 10. Fataitu Musa, ni dawo wajen Annabi Musa kuma, faqala mithluhu, sai ce sake komawa fa. Faja'alaha khamsan, sai aka bata sallah biyar. Fataitu Musa, ni zuwa wajen Annabi Musa, faqala ce ma sana'atu, ya aka kare ne? Qultu, ni ce ja'alaha khamsan, yanzu an maida sallah biyar. Faqala mithluhu, ya sake maimaita mai in koma. Fa qultu, ni ce sallamtu bi khairin, ni fa na yi sallama ta alkhairi, mun yi ban kwana da Ubangiji, na tabbatar ban sake koma ba. Can ya ce istahaitu ko, nan kuma ya ce na riga na yi abin nan. Ana cikin wannan fanudiya, sai aka kwala masa kira da Annabi Musa da shi Annabi Muhammad. Allah ce qad amdaitu faridati, na riga na zartar da farillata, wa khafaftu an ibadi, na sauƙaƙa ma bayina, wa ajrul hasanati ashran, amma lada kowace ɗaya tana da lada 10, wato kaga lada 50 kenan. To wannan shine ƙarshen hadisin mu na yau a kan Bukhari, kitabu bada'ul khalq, babu zikrus salati lil mala'ika. Yan uwa musulmi, mun ji wannan dogon hadisi. Duk wannan da muka karanta an dan yayyanki tarihin ne. Kaga ashe farko an kawo tarihin Isra'i, aka daga baya sai aka shigo da Mi'raj. Ai sai da aka yi Isra'i ne sannan aka yi Mi'raj.
Isra'i shine daga Makka zuwa Baitul Muqaddas. Daga Muqaddas sai aka je sama da irin wannan tafiya da aka yi. To kun ji yadda aka samu mana wannan sallah yawan musulmi. Tare da wannan kuma Allah Maɗaukaki baya tauye ladan masu aiki, aka ce a barta a biyar ɗin, amma dai kuma idan muka yi sallah biyar muna da ladan salloli guda 50. Tare da wani sai ga wani yana tahiyan sallah, Allahumma inni nawaitu zuhur wal asri, wani ma nawaitu subhi wal zuhur wal asri, wani ma ya hada uku duka. To kaga ai a ciki akwai rashin kirki. Allah samu dace. Kurakuran mu Allah gafarta mana. Assalamu alaikum.